Na san babu wani mawadaci kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san babu wani mai martaba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san babu wani masani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san babu wani jarumi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san babu wani kyakkyawa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi, falaysa jamalun ghayr wajhil mudassiri. Shi yasa duk inda na ji ana yabo, to ni wannan yaban a wurina Annabi akewa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace kai ba nan abin ya tsaya ba, ina tuna shi wa izhala mazaqun, duk sanda abin ɗanɗano yayi daɗi, wannan abin juice ne ko jinja ne ko zoɓo ne ko tsimi ne, duk abin da ka sani ana sha a ji sanyi a makogoro, a ji zaƙi a harshe. Ya ce to da ya shiga na taɓa harshe na, ya gangara makogoro na, sai in ce sallallahu alaihi wasallam. Ni Annabi nake tunawa. Wa muskiri, da duk abin da ke sa a yi maye. Ka san mutane sun ɗauka giya ne kawai ke sa a yi maye. A'a, akwai giyar kuɗi, akwai giyar mata, akwai giyar mulki, akwai giyar matsayi, an gane ko? Akwai giyar ilimi, akwai giyar ilimi. Kaji wanda yana duk abin da ake so a tambaye mu, buguwaye kan ku tambaye shi, wallahi buguwaye ai alimta shay'an wa gabat anka ashiya. Buguwaye. To shine Shehu ya ce to duk abin da ka san yana sa a bugu, duk wata giya da ka sha, ka san ana sha a bugu, banda ƙazamiyar giya, to na sha ta. Banda ƙazamiya ita ce wannan da Allah ya haramta. Amma arziki na sha giyarta, ilimi na sha giyarsa, matsayi, daraja, martaba, farin jini, duka na shanye, amma ban taɓa tuna kaina ba, Annabi nake tuna sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce kai ba nan abin ya tsaya ba, wa azkuruhu indal bala, idan wani bala'i ya same ni, manzan Allah nake tunawa. Ban zama in ci ai suwane ne suka aiko, ai suwane ne suka turo, ai suwane. Ina wannan ƙaramin mutum ne ke wani. Ko a gabanka aka yi kaga sun kulla, sun shirya, sun jeho kuma ya faru, kar ka kalle su, gajiyayyu ne ai. Kar ka kalli kowa cikin halitta. Allah ne ya tsara sai ya biyo da abin ta wurin su kawai, amma ba su isa ba. Saboda haka ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da bala'i ya same ni, sai in tuna bala'in da ya same shi yafi wanda ya same ni. Wa naqidihi, ina tuna manzo Allah lokacin da abin da ke warware bala'in ya sauko, shine ni'ima. Wa azkuruhu, ina tuna manzo Allah fi gaibati, a cikin fana'i na, misla mahadari, kamar yadda nake tuna shi a cikin baqa'i na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba za a yi sabo ba kenan. A fana'i Annabi, a baƙa'i Annabi, a jazaba Annabi, a suluki Annabi, a sukuru Annabi, a sahu Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alihi sallama. Wa azkuruhu indal habibi, ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na haɗu da wanda yake son sa. Walam akulli ansahu, ban taɓa mantawa da manzon Allah ba. Waqtal ajnabi, a lokacin da nake haɗuwa da maƙiyi almukaddari mai gurɓatacciyar zuciya, ban taɓa ɓoye Annabi ba a ko'ina. Ba abin da ya dame ni wai a ce ai waɗannan maƙiyansa ne kaza, bayyana shi nake, faɗin shi nake. Saboda haka idan kana son Shehu radiyallahu anhu, duk inda ka shiga, ba wai sai ka ce yes ko ka manna hoto ba. A in magana ta kawo maka ce kamar yadda Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma kana faɗa kana kallon idanuwa, kaga waye ran shi zai ɓaci. Eh, kana faɗa kana kallon idanuwa, kana mazurai, kana kamar yadda Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, Allah ya saka.